قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa qatafa atharahum wa sara ala nahjihim ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan halka ta shiryarwa ta Alƙur'ani. A wannan halka za mu tattauna akan wani abu mai mahimmanci a rayuwar ɗan adam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a ranar tashin ƙiyama dukkanmu za mu fuskance shi, shine wato ganin wutan jahannama. Wannan abu ne mai tashin hankali. Dole ne mutum musulmi ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokar Allah, saboda a ranar tashin kiyama wallahi sai mun ga wutan jahannama. Ni mai magana da kuma kai mai kallo na ko mai sauraro na, sai mun ga wutan jahannama. Allah ya ce latarawunnal jahim, na rantse da Allah, lamun qasmi ne da nunu taukid athqila, wallahi sai kun ga wutan jahim. Sai Allah ce thumma latarawunnaha ainal yaqin, sa'annan na rantse da Allah za ku gansa da idanuwan ku balo balo. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, sa'annan kuma a ranar tashin kiyama ni'iman nan da Allah ya yi maka, ni'iman nan da Allah ya yi miki, ni'iman nan da Allah ya mana gabaki ɗayan mu, wallahi sai Allah ya tambaye mu akan wannan ni'ima. Hadithi ya inganta a cikin Bukhari da Muslim. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a gidansa, ba abinci a gidansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana neman wato inda zai samu ya ci abinci, sai ya tadda Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Abubakar, mu je gidanka ko ma dan samu wani abu mu ci. Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, abin da ya fito da kai daga gida ni ma shi ya fito da ni daga gida. Siddiqul umma, nabiyul umma, ba abinci a gidansa. Siddiqul umma, ba abinci a gidansa. Sai suka ci gaba da tafiya, sai suka tadda faruqul umma, shine Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to mu je gidanka ko kai za mu dan samu wani abin da za mu ci. A take Sayyidina Umar ya ce, ai abin da ya fito da ku daga gidajenku ni ma shi ya fito da ni daga gidana. Nabiyul umma, nabiyur rahmati, faruq, wato siddiqul umma, sannan faruqul umma, dukkansa a gidansa babu abinci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ya ce a gaya wa Abu Ayyub al-Ansari cewa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Bakar da Umar za su zo gidansa. Ya ce wane mutum? Sayyidina Bakar da Sayyidina Umar a gidana? Sai ya samu rago ya yanka, ya kyafe, ya soya, ya gasa, ya tattali wannan namar saboda manyan bakin da za su zo. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci ya ƙoshi, Sayyidina Bakar ya ci ya ƙoshi, Sayyidina Umar ya ci ya ƙoshi. Aka ba su ruwa mai sanyi suka sha. Suna gama sha, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanto musu wannan aya, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Wallahi ranar tashin kiyama sai an tambaye ka dangane da wannan ni'imar da Allah ya maka. Dan uwana da ƴar uwata masu albarka, ka duba irin ni'imomin da Allah ya mana. Allah ya maka ni'ima, ka ci abinci mai kyau, ka sa kaya mai kyau, kana kwana a gida mai kyau, sannan kana hawa mota mai kyau, sannan Allah ya azurta ka da kyakkyawan mace. Amma kuma sakamakon da za ka yi wa Allah da ya baka wannan tagomashi shine ka saba masa. Allah ba ya maka ni'ima ba. Wato ai ya kamata a ce ka yi tukuici wajen wato gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah ce latarawunnal jahim, wallahi sai kun ga wutar jahim. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Shi sa Allah ce wa burrizatul jahimu liman yara, za mu zo da wutar jahannama ga wanda yake so ya gani. Wani zai ce ai ni ba na so na gani. Allah ce wallahi sai kun ga wutar jahim. Shi sa a ranar tashin kiyama mala'iku 70,000 su 70,000, biliyan 4.9 shine 4.9 biliyan mala'ikun da za su ruƙo wutan jahannama kenan.
Tana jan su, suna janta. Ashe ɗan uwana da 'yar uwata masu albarka, za mu yi taka tsantsan a cikin shiryarwar Alkur'ani da ke nuna mana cewa fa akwai abubuwa da za mu fuskanta a rayuwarmu. To yanzu ake tattali kafin wannan lokaci. Allah ka shiryar da mu da shirya ta Alkur'ani, ka datar da mu da iyalanmu da zuriyarmu gabaki ɗaya akan shiryarwa ta Alkur'ani, kuma ka sa Alkur'ani ya zama cetonmu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.